Babu wani abin mamaki ganin yadda duniyar siyasa ta yi wa Rabi'u Musa Kwankwaso gwatsan kulya, siyasa ta juya masa baya, al'umma da suke masu hankali ma suka juya masa baya. Domin watakila sun iya fahimtar cewa ba mutum bane ba wanda yake kishin al'umma, ba mutum bane ba wanda yake kishin jihar Kano, mutum ne wanda yake kishin kansa, yake kishin aljihunsa, yake kishin iyalansa kadai, amma ba al'ummar jihar Kano da jihar Kano ce a gabansa ba. Abubuwa da yawa za su tabbatar da wannan. Magana ta biyu, Rabi'u Musa Kwankwaso, duk mutumin da ka sani babba a ƙasar nan ko a jihar Kano, ɗaiɗaiku ne waɗanda ba su da ciwon Rabi'u Musa Kwankwaso a cikin zuciyarsu, manya da ƙanana. Wato abin takaici ne yau mutum irin Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda rayuwarsa ta cika da izza, jiji da kai, jin ba wanda ya isa, jin kansa a matsayin aluja, ya ɗauki wani kalar fifiko ya ɗaura wa kansa da rayuwarsa. Yau wai wannan Rabi'u Musa Kwankwason ne yake neman tausayawa daga al'ummar jihar Kano da ma al'ummar ƙasa baki ɗaya. The same Rabi'u Musa Kwankwaso ne wanda yau shekara 2 kenan ya zauna a Miller Road a falon gidansa, sanye da baƙin gilas, yana kallon kan kowa babu gashi. Aka yi cincirindo a gabansa, yana yanka wasu ta ƙeya, yana yanka wasu ta wuya, yana ɗaukar guduma yana tarwatse kan wasu irin na siyasa. Wannan ne zai takara, wannan ba zai takara ba. Wanda ma ya cancanta ya takarar ba zai ba, in dai shi ne ba ra'ayin da Rabi'u Musa Kwankwaso yake da shi ba. Da same Rabi'u Musa Kwankwaso ne wanda a kwanaki kwanakin bayan da aka yi takarar, aka fitar da 'yan takarar shugabannin ƙananan hukumomi guda 44 a jihar Kano. Shi kadai ya zauna akan kujera ya sanya bakin gilas ya nemi musu hukunci. Duk cancantar ka, duk wahalar da kai wa jam'iyya, duk wahalar da kai wa Rabi'u Musa Kwankwaso, babu abin da ya sha masa kai da kai. Abin da yake so ya tsara shi za a yi. Wannan gwamnan yana gwamna, ko da kana da awar kai ka kawo shi, amma daga ran da Allah ya sa ya zama gwamna yana da wata martaba, bai kamata ka kaskanta shi a idan al'umma ba. Amma daga cikin kaskanta shin da kai da nuna masa bai isa ba, na baiwa da ni'imar da Allah ya masa, ka nuna shi kaskantacce ne, wulakantacce. Haka ka zo a gabansa kai ciyaman ƙananan hukumomi 44, amma Abba ko shugaban ƙaramar hukumarsa baka ba shi dama ya kawo ba. Kai kansila na mazaɓar Ɗisa Ciranci da take mazaɓar da Abba yake zaɓe baka ba shi dama ya kawo ba. Haka ka je ka kawo son zuciyarka shugabannin ƙananan hukumomi 44, kansiloli 482 da huɗu, sorry, da kai ka kawo kowa. Aka zo kwamishinonin ma kai ka tsara wanda za a ba da wanda ba za a ba ba. Sauran cabinet ɗin gwamnati duk kai ka tsara yadda za a yi da yadda ba za a yi ba. Saboda haka duk irin waɗannan abubuwan da Allah ya da mutum daraja da su, ka ce kai sai ka wulaƙanta shi ko yadda kake so bisa umarninka shi zai yi. Kai da ka zama gwamnan ka fi kowa sanin mecece kujerar gwamnati, menene ƙarfin ikonta, ya ake ji idan aka zama gwamna. Kai da haka aka yi ma za a kai za a zauna lafiya da kai? Da haka aka yi ma kama karya za a zauna lafiya da kai? Ba za a zauna lafiya da kai ba, Rabi'u Musa Kwankwaso. Saboda haka, domin tabbatar da zaman lafiyar al'ummar jihar Kano da sauke nauyi na al'ummar jihar Kano da alkawarin da ya ɗaukar wa al'ummar jihar Kano da Allah ikon da ya bashi na amana da ya damƙa a hannunsa. To dole ne Rabi'u Musa Kwankwaso, dole sai Abba ya yi bara'a da kai, dole sai ya yi tawari da kai, ko da kuwa yana ƙaunar ka, amma idan yana ƙaunar Allah, ya san girman Allah, yana ƙaunar al'ummar jihar Kano, yana ƙaunar jihar Kano, to dole ne sai ya yi bara'a da kai domin yin abin da ya kamata a cikin gwamnati. Saboda haka wannan abu da Abba ya yi ba cin amana ba ne, ba butulci ba ne ba, yana kan daidai har a gurin Allah. Allah ba zai yi masa hukunci da cewa ga daidai ya santa kuma ya bi son zuciyar wani ba, ba zai yiwu ba. Kuma kamar yadda yake tunani, idan kai ke ba da mulki, to shine Bahaushe yake cewa idan fitsari banza ne, kaza ma ta yi mana.
Da ake bada mulki da tuni ka ba kanka shugaban ƙasa ko mataimakin shugaban ƙasar da kake ta kwaɗayi. Saboda haka gwamnan ma idan 2027 Allah ya kai mu, idan Allah ya kaddara Abba ne zai koma gwamna 2027, billahi allazi la ilaha illa huwa, idan mutanen da aljanu tun na farko har zuwa yau ɗin nan sun haɗu dan sa hana shi komawa gwamna, wallahi sai ya koma saboda ƙarfin ikon Allah. Idan kuwa ga bai koma ba, daman Allah bai yadda zai koma ba, amma ba wai rashin yadda wani ƙato ba ne ba.